In ka tuno da Annabi Suleiman, sai ga lokacin shi shi ma an hore mashi iska ko? Haka Allah ya faɗi. Iska lokacin ba jirgi, amma dai akwai abin da ya jirgi domin akwai iska. In za su yi balaguro sai ya zo da duk bataliyan shi gaba ɗaya, duk wanda za a sha shin huɗa wani ƙaton tamfol aka shin huɗa, kowa sai ya hau. In aka hau kawai sai Annabi Suleiman ya ma iska umarni ya ce to mun shirya. Sai iska ya zo kawai ya kwashe shi ru ya tafi da su. Kaga ai an masu ni'ima ku, an masu gata. To amma sun kai wannan al'ummai? Ba su kai ba. Mu yanzu na wurin ba wani annabi ba ne ke addu'a, kawai wani ƙato ne zai tsara kwakwalwan shi ya ɓata lokacin shi ya sha wuya ya ƙirƙiro mamu jirgi mu haye kuma mu tashi mu tafi, kuma shi ya je wutan mu mu je aljanna insha Allah. Ka gani? Shi dabo da annabin mu ya fi sauran annabawa. Annabin mu Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi Sulaiman sai Allah ya hore mashi aljannu ko? Mu kuma da yake hiyayyin al'umma ne mu, sai Allah ya hore mamu wanda ya aljani. Wa kenan? Dan adam. Dan adam ya yi aljani. Su Allah hore masu aljannu, kuma sai Allah hore mamu dan adam. Kawai dan adam yanzu akwai mutanen da duniyar nan wallahi ba su da aikin yi, sai ƙoƙarin su yi tunani ya za su ƙirƙiri wani abu wanda za a ji daɗi. Mu muna ta karanta Qur'ani, muna ta karanta Qur'ani da hadisai, su kuma Allah ya hore mamu su suna can, Allah ya hana su shakat, sai sun sha wuya sun yi tunani, sun ba ƙwaƙwalwa zahi don su kawo mama abin da za mu ji daɗi. Duk abin da ka gani na rayuwar nan su ne suka ɓata kwakwalansu. Cikin al'umman ma sai Allah ya kasa biyu. Ku musulmi ku tsaya ku kula da addinin ku, ku ba shi muhimmanci. Ku kuma wannan kafiran tun da kun ki Allah, to bauta za ku yi. Kwakwalanku za ku yi amfani da su wajen tunani da wajen kawo technology da kawo abubuwa na ci gaba. Na haka wani kafirin wajen ya hole ne yake ƙirƙiro shi. Sai kafiri dan ya ji daɗin shan music sai ya ƙirƙiro micro da bap bap jibga jibga. Yana ƙirƙirarwa sai mu ce ab ga ma wani abu nan wanda zai taimaka wajen wa'azi. Kawai sai mu ɗauko mu ta wa'azi. Sai abubuwa sai ga kamar ma saboda a yi wa'azi aka yi su. Yanzu na wurin wanda ya ga irin waɗannan abubuwan sai ya ɗauka wanda ya ƙirƙiro su da farko kawai ya yi tunani saboda ɗora kiran sallah ne. Saboda haka nan ne, saboda irin yadda musulmi suka ci moriyarsu, suka ci amfaninsu, suka maida su tamkar ma saboda addinin su ne aka yi. Duk masallaci ko birni ko ƙauye in ka je sai ka tar da micro, ka tar da lasifika. Su wanda ya ba don haka yi ba. Wani kafiri ne Allah ya hore kwakwalwar shi ta zamo kawai za ta ɗora aiki da tunani wajen gyara duniya. To shi kuma nan wurin sai ke zama yana ƙara taimakawa wajen adam su ƙara samun jin daɗin rayuwa. Ɗan adam ya sha wuyar rayuwa, ya ji zahi ya dame shi, ya ce ya za yi? Kawai sai ƙirƙiro AC. Yana ƙirƙiro AC sai musulmi suka ɗora sanya shi masallaci. Ko? Duk da na hanzu ba mu harasa ba, amma ka je ka tsallaka na ƙasashen musulmi na ƙwarai ka gani. Ka tar da duk masallatan su AC ke da ku. AC suke sassanyawa. Ga fanka to mala ya ce ga fankoki mu ma. Kaga mu ma masha Allah ga fankoki ko? Inda ba fankokin na ai da an sha gumurzu. Alhamdulillah mu ma akwai masallatai yanda ke da AC. Tana yiwa saboda zaluntar da Faransa ta yi mamu ne muka kasa kaiwa lokacin da za mu ɗora sanya AC kowane masallaci mu ma. Amma dukkanin abin da ka yi tunani na ci gaba sai ka ga cewa wannan abin kamar dai an yi shi don a taimaki addinin Allah, kamar dai an yi shi don a ƙara ɗaga addini sama. Hatta kafofin sadarwa wanga in ka ga yanzu yanda wannan kafofin sadarwan suke amfani wajen yaɗa addini, sai ka yi tsammanin ma saboda haka nan aka yi su. To Allah ta'ala shi ne ya halicci ɗan adam, ya kyautata halittar shi kuma ya karrama shi.